Common cause of miscarriage. Ko shin kin taba tambayar kanki me yake jawo miki zubewan ciki kafin 20 weeks of gestation, kafin ma 13 weeks of gestation? Yau zan tattauna game da common cause of miscarriage. Miscarriage is the natural loss of pregnancy before the 20 weeks of gestation, even before the 13 weeks of gestation miscarriage yana iya faruwa. Zubewan ciki yana iya samuwa kafin ma ki test ki tabbatar da cewa kina da ciki. So a yau za mu tattauna game da wa'yansu dalilai da suke da kuma wasu abubuwa da suke jawowa shi wannan wato miscarriage din. Bincike ya nuna a cikin kowane ciki, a cikin kowane 100 pregnancy, kashi 20 yana leading ne to miscarriage, yana yin ƙarshen sa miscarriage ne, wato zubewan ciki ko kuma in ce barin ciki. Sannan bincike ya nuna cewa kashi 50 zuwa 65 na kowane zubewar ciki yana da alaka da abin da ake ce masa chemical pregnancy. Chemical pregnancy wani mataki ne wanda shi fertilized egg ɗin, kwan halitta da ya fertilizing, is not properly attached to the uterine lining, baya attaching sosai a wato uterine lining din, sai a samu wato matsala ta miscarriage. Sannan miscarriage, it can be asymptomatic, wato babu wani alama. Sannan miscarriage yana iya zuwa miki da wasu alamomi, yana iya zuwa ba wasu alamomi. A cikin matsalolin alamomin da miscarriage ke zuwa da shi akwai severe back pain, matsanancin ciwon baya, akwai ki rinka ganin kina jini, kina da ciki kuma sannan kina ganin jini, ko kuma ki rinka ganin blood clot, jini dunkulalle haka yana fitowa, ko kuma wani fluid discharge, ko kuma wani wato zan iya cewa tissue, ko kuma in ce wata tsoka kiga ta faɗo. Wannan duka alamomi ne da yake leading to miscarriage. Matsanancin ciwon ciki haka ko kuma ciwon baya, wannan duka symptoms of miscarriage. Sannan zan je kai tsaye ga wato common cause of miscarriage. Na farko akwai chromosomal anomaly ko abnormalities ko kuma problem, wato change in the deoxyribonucleic acid of the chromosomes. Ana iya samun change in the chromosome, DNA of the chromosomes, wato ƙari ko kuma wani rashin chromosomes yana iya leading to miscarriage. For example, intrauterine fetal demise, wato shi kwan halitta, wato shi embryo din ko kuma in ce shi dan zai fara girma sai kuma ya daina girma, daga nan kuma sai cikin ya zube. So wannan yana kasancewa ne tun kafin ki test din ma kina da ciki. Shi wannan intrauterine fetal demise din yake faruwa, wato wannan miscarriage din yana faruwa ne tun kafin ki test din kina da ciki ma. Kafin ki san kina da ciki ma zaki miscarriage ɗinsa. Wasu suna sani, wasu kuma ba sa sani. Sannan akwai blighted ovum. Blighted ovum shine wato cikin da akwai placenta, akwai gestational sac, amma babu yaro a ciki. Mace za ta yi test, za ta ji dukkan alamomi na ciki, sannan za ta je asibiti a gwada a ce ba ɗa a cikin cikin. So wannan cikin zai leading to miscarriage, ko naturally ko kuma ki aborting din shi. Sannan akwai molar pregnancy. Molar pregnancy shine matakin da namiji ne duka chromosomes guda biyu yake donating. Instead of a ce namiji ya donating one chromosome, mace ta yi, a samu ciki. So follow me part 2 for continuation now.